Al'ada ya hukunta addini da shi ba. Ka san akwai mutanen da sai su ce ai al'adar mu bai dace da kaza ba. Addini ne to? Ai ba addini ba ne. Yanzu nan idan mutum ya zo da yan jamfan shi, aka ce shi ba ku sallar juma'a, sai ku tashi ku fita masallacin, ku ce ku ba ku yarda ba ku sallah ba da jamfa. Amma idan ka je wani guri kamar China, limamin juma'a ne za a gan shi da menene, da jeans da shi t-shirt din shi ya hau yana limanci. Su can saboda al'adansu, saboda al'ada ce irin taka ta malam Bahaushe. Amma sai a ce wai yanzu ba za ka yi sallar juma'a ba sai da alkyabba. Wa ya dora maka? Wa ya faɗa? Ba za ka yi sallar juma'a sai da katuwar sanda. Wa ya ce ka riƙe sanda? Wa ya ce? Wa ya saka? Ba za ka ba da sallar juma'a ba sai da rawani. Wa ya saka? To me zafi? Kun bayanci abin da kyau? Al'ada ce. Wai akwai masallatan da in baka da hula ba za ka je sahun gaba ba. Da an ganka ba hula za ta kai baya, baka da hula. To me matsalar hula? In an ganka ka shigo masallaci wai baka da hula ba za ka ja sallah ba. Shi hula wajibi ne, addini ne? Menene hula? Al'ada ce. Al'ada ce. Kai yanzu na a naɗa ka limami a ganka da jeans da t-shirt ka shigo masallaci da yan takarda huɗu ba. An yi mutane za su saurare ka kuwa? Kaga ai addini ba a hukunta shi da al'ada, ba a hukunta shi da urfi, ba a hukunta shi da hankali. Ka ce ni a gani na, wa ce maka a ganin ka ake yi? Wa ya gaya maka addini ana yin shi dan a ganin ka ne? Ai na sha faɗa wa mutane, musamman mutanen da suke bid'a. Ɗazu nake buga wa mutane misali da nake musu karatu. Na ce don girman Allah da Allah ya ce mai ahalari ya ce wa ya kifa inda amrihi wa nahyi. Duk inda aka ce ka tsaya ka tsaya, inda aka ce ka bari ka bari. Kuma addinin nan mu bashi yadda Allah ya tsara shi. Yanzu idan zaka shiga Facebook ko TikTok, akwai code ɗin da ake bayarwa, login code da suke bayarwa guda huɗu ko guda uku. Idan suka baka uku ko huɗu, idan ka ƙara ɗaya zai yi, in ka rage ɗaya zai yi, sai ya cikawa sannan zai yi. Me yasa ya ƙi? Bai dace da tsarinsu ba. Wannan faɗan adam kenan ba, ko ba haka ba ne? Idan kai ka tsara ma kanka login code guda bakwai, da ka tashi shiga bakwan nan da ka saka na farko, to shine suka recognize nasa. In gobe ka zo ka ce a'a to ni yanzu na canza ra'ayi, bari in ƙara ya zama takwas, zai shiga? Sai dai su ce change your what? Passport. Saboda wancan da ka sa ba haka yake ba. Wannan fa a tsarin ɗan adam kenan. So shi Ubangiji ne bai da tsari. Shi addini kai kowa ya yadda ya ga dama, kowa shi a fahimtarsa, kowa shi a fahimtarsa. Ba a yin addini saboda fahimta. Sai da Ali yake cewa idan da a ce addini ra'ayi ne ko, to shafa da ake yi a hufi ko, ya ce ƙasa ya kamata a riƙa shafa ba sama ba. Ina ce idan mun zo muna da hufi ko safa, ina ake shafawa? To amma ina ake takawa? To ya ce to shi inda a ce ra'ayi ne addini, to ƙasan ya kamata a shafa ba saman ba. To amma tunda ba ra'ayi ba ne, a bashi yadda Allah ya ce, yadda manzo Allah ya ce, ba shi ne ba. To amma wasu ka gane sai su ɗauki al'ada su cakuɗa shi da addini, sai a yi ta rigima da su. A'a, wannan fa ba addini ba ne, al'ada ne. Ko ba haka ba? Yanzu akwai wuraren da in ba ka sa babban riga haka ba, ni kaga ba na sa babban riga, to kai ba mai daraja ba ne. Al'ada ne ko addini? Al'ada ce. Ganin dama ne, kaga dama ka sa babban riga, kaga dama ka bar shi, kaga dama ka bar shi. Ni a China fa na ga mutum, na gaya maka, da irin kaya irin ta Malam Ahmad ne, yana huduban juma'a. Sai ne shirin saboda mutanen ba su gani. Ina huduban juma'a. So amma ba laifi duk abin da kuma al'adan ku ne kamala ne, to yana da kyau ka cika kamala. Ka gane? A zauna lafiya. Akwai abin da ba wai wajibi ba ne ba, amma kamala ce. To yi kamalan, kar ka saba wa kamala a ta rigima. Ko ba haka ba? Magana kenan.
Yanzu misali da na zo karatu na tashi zuwa kawai sai na zo da fesan kaf da wani baki gilashi. Daya fesan kaf da na sa da baki gilashi ya haramta karatu? Da ya haramu? Ban yi ba. A watsa tsakaninku da Allah za a samu matsala da ku kuma za a samu ba. Kaga za mu samu matsala da ku. Fesin kaf da wani bakin gilashi, ga wani t-shirt da sawo da wani uban canvas, kuma na zo karatu usul. Kaga duk a addini ba abin da Allah ya haramta ba cikin abin da dai, amma kamala ce? Ba kamala ba ce. Shikenan sai ka bar shi. Mala ya ce wa inna ma tuthabbit bi shar'i, ana tabbatar da addini ne ta hanyar shari'a. So amma akwai abin da mala ya kara mana haske akai. To akwai abubuwan da tambihun ne yustahabbul iktisar min an-niyyat at-tayyiba, ka yawaita niyya mai kyau akan abubuwa mai masu kyau dan ka yawaita lada. Misali abinci ibada ne ko mubahi ne? Cin abinci ibada ne? Idan akwai dole a ci mana. A ya zama dole a ci mana malam. Abin da muke tambaya, ya zama ibada. Duk abin da dole ne ya zama ibada. Yanzu misali ka biya wa yaron, dole ka biya wa yaron stupid makarantar boko ko bai zama dole ba? Ibada ne? A to ko gani. Ai ba ibada ba ne. Yin karatun bokon shi ibada ne? Ba ibada ba ne, amma za ka iya cewa ibada zai iya shiga. Akwai abin da asalin ba ibada ba ne, amma ibada yana niyyarka tana iya canza ta ta zama mai ibada. Misali ɗanka kai manufanka shine yayi karatu ya zama alkali ko ya zama lauya saboda ya ba wa musulunci kariya. Kaga ana ya zama ibada. Manufarka yanzu ta zama wa ibada. Abinci sai kake sona so ka ci ne dan ka ƙarfafa kanka dan ka yi ibada. To yanzu wannan cin abincin ya zama ibada. Amma a ka ci ne kawai saboda kana jin yunwa, ba lada a ciki, ba lada a ciki. Ka ci ne kawai dan ka ji yunwa, wannan ba wani lada ba zunubi. Dole kuma ka ci, amma ba lada ba zunubi. Mubahi ne kawai. Cin naman kaza fa ibada ne? A to ka gani? Ai ba dole. Ai ko ya zama dole na gaya maka ba ibada ba ne. So amma za ka iya canza niyya. In ka ga mutum ran shi ya baci sai ka sa shi dariya, ibada ne? Sai ka zo ka kawo abubuwan da zai la takunu ibada illa bin niyya, sai inda niyyar ibada ka yi, amma bai zama ibada ba. Kamar yadda Sayyidina Umar ya ce nakan zo in ga annabi cikin damuwa sai in nemo wani abin da zan sa ya dan yi dariya. Yanzu abin nan da ya yi menene? Ibada ce, saboda yana son ya ga fuskar manzo Allah ta saki. Sai in kawo mai labarin da zai yi dariya. Ya ce in na ga annabi ya dan ɓata rai haka, alamun kaman akwai abin da ke damun sa mara daɗi. To idan na zo ba zan tambaye manzo Allah me ke damun ka ba, sai in nemo wata labarin da in ya ji zai yi dariya. Sai yanzu ko in ce mashi ya Rasulullah ga wani abin da ya faru, ko sai annabi ya daga kai, ai kaza da kaza da kaza, sai annabi ya kai, sai aka annabi ko ya sake baki yana dariya. To sai ce sai in ji farin ciki a raina, dama manufan nawa an ga ya sake ta fuska. Kaga yanzu abin nan da ya ibada ce, amma asali ka sa mutum raha ibada ne? Ba ibada ba, amma ibada tana iya shiga ciki. Dan saboda kila yanzu ka gani cikin damuwa kana so ka cire sha'awa, cire mutum a damuwa ibada ne ko ba ibada ba? Ibada ne. Kun bayanci abin da kyau? To shi yasa mala ya ce yin wasu abubuwa dan niyya mai kyau. Misali sa turare ibada ne? Ba ibada ba. Amma sai ka sa turare saboda in ka zo kana sallah wannan ƙanshin ya baka natsuwa a sallah, ya ba kuma ba wa mutanen da ke gefe gefenka natsuwa cikin sallah. Ya zama ibada? Ya zama ibada. Kun bayanci abin da kyau? To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane.
Misali, mutum ya kama abinci, amma wannan abincin baka shi, kai ba cimanka ba ne, amma shi ya gama tsarawa ya maka gwaninta ta ƙarshe. Yana kama maka sai kaga abinci ne wanda kai baya cikin abin, amma in ka ci ba zai cutar da kai ba, amma kai wannan abincin baya cikin wa. Kaga kamar ni ne ka kama miyan kubewa, ka gani ba na ƙaunar miyan kubewa. So amma sai na zo gidanka sai ka tsara miya mai daɗi ta kubewa, ga ya ji kifi ya ji nama. Yanzu idan na ce maka ban ci ba, ranka zai ɓaci. Kai yanzu ka gama mun gwaninta ta ƙarshe ne, kuma saboda ni ƙasa aka yi wa matanka har tana ƙonewa. Kaga a yanzu a nan in na ci abincin dan ranka yayi fari, ibada ne? Ibada ne. Saboda in ban ci ba ranka zai wa. In ka ci, kai ai ni ba na cin kubewa, Allah ya bana ci. To yanzu ya kake so ya yi? To ka gani? Kun gane irin wani abubuwan? Ba komai ba ne kasafai kawai dan baka so ka ce kai kawai baka so. Manzo Allah man ga ku labari, ina ba aka kawo masa. Ina ba aka kawo masa. Annabi yana son ci, amma da aka kawo sai ya taba ɗaya sai ya ji bauri. Kuma duk ga sahabbai a wajen, shi wanda ya kawo kuma yana wajen ya gama iya kokarinsa ta ƙarshe. Ya yi wa manzon Allah gwaninta saboda annabi ya ji daɗi. Annabi kuma da ya fahimci mutumin nan wallahi ya taho ne da confidence nasa. Kuma shi ya gama yin ƙoƙari ya kawo annabi dan ya faranta wa annabi rai. Ya rasulullah ya gashi. Annabi kawai sai ɗauke ɗaya sai sa a baki sai ya ji bauri. Idan annabi yanzu ya nuna baurin ya ji bauri, ya mutumin na rashi ba zai so ba. Kuma yanzu an yi disgracing ɗinsa a gaban wa. Sai annabi ya dinga sa a baki yana ci yana murmushi. Allah ya saka da alheri. Yana ci yana murmushi yana saka da alheri. Har annabi ya cinye tas bai wa kowa bismillah ba. Mutumin nan ya ji daɗi, ran shi ya fari sol. Ya dinga murna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abu, ya ci, hankalin annabi ya kwanta. Amma annabi yana ci abin na damun shi, amma baya so ya nuna wa mutum saboda kar ya gwale shi. Kun san gwala mutum bai da daɗi. Wato mu koyi ɗabi'a masu kyau, kar ba komai ba ne ake ci a kaza ko da baka so ka riƙa bayyanawa. Akwai wani in ya ka maka ya gama ƙoƙarin gaske ne. Kun bayyana abin da kyau? Kamar to daga nan kawai sai bayan mutumin ya gama ya tashi ya wuce. Sai sahabbai suka ce wa manzo Allah, ka cinye kai kadai baka ba mu ba, kuma ba haka ka saba yi ba ya Rasulullah. An kawo maka amma ka ba mu ba. Sai annabi ya ce mutumin da ya kawo abin nan bana so ran shi ya ɓaci. Da na ci na ji bauri, idan ɗayan ku ya sa ya ci a baki zai tona asiri. Ni kuma so nake ran shi ya fari, ya gane an kyauta masa kamar yadda ya kyautata shi ma. Yanzu wannan abin da annabi ya yi, meye sunan shi? Ibada ne. Sai ka ci, ka ji daɗi, ka yaba. Alhamdulillah, shikenan. Domin watakila ka ga mutumin da zaka je gidan shi ba lalle ba ne ya tambaye ka cewa me kake so ka ci. Ba duka ba ne ake haka. Kana zuwa ne ko ya shirya abinci, wannan ya maka bai maka ba, shikenan. Sai in Allahumma abin da in ka ci zaka yi amai. Kaga daga nan sai ka kawo wasu uzurorin da ba zai gane da sauri ba. An gane? To malam sai ya ce shuruɗu qubulul ibada. Akwai sharuɗa na karɓan ibada. Na farko, lil ibadati sharɗani huma. Ibada tana da sharaɗi, daga cikin su akwai al-ikhlasu, akwai ikhlas. Shine kayin abu dan Allah. Duk abin da zaka yi in sunan shi ibada, ka sa ranka Allah kake mawa. Wallahi in ka sa ranka akan mutane ko ranka zai tabace ne.